Resolve and approve the following. One, Muhammad Tahir Adamu, popularly known as Baba Impossible. Two, Bashir Yahaya Karaye. Three, Shehu Kura Muhammad Na'Allah. And four, Mukhtar Ishaq Yakasai. Is that what we discussed and agreed in the committee of the whole house? Yes. With this, these four nominees has been cleared to be appointed as commissioners and members of the Executive Council of the state, and they can be appointed any time from today to serve in the above mentioned capacities. Is that what we agree upon? And two, in the Committee of the House, we made some corrections in Section 4, subsection 1 of the Kano State House of Assembly Service Commission Law 2018, 1440.
Na neman ilimi a Bichi, inda na yi karatun Alƙur'ani na kuma haddace shi. Sannan na fara karatun boko a Ɗantata Festival Primary School. Farawa Ɗantata, karewa a Festival. Daga nan na wuce zuwa School for Arabic Studies, SAS, inda na samu secondary certificate. Sannan na tafi ABU, a inda a can na pre degree, sannan na fara digiri na na farko da na biyu da na uku. Bayan na gama, kafin in gama kuma na fara aiki. Na yi aiki a matsayin court clerk a kotuna daban-daban a jihar Kano. Sannan daga baya na bar Ministry of Justice, ma'aikatar shari'a, na kuma ma'aikatar ilimi. Na koyar a makarantu daban-daban na secondary school. Na koyar a Dala da Shekara da Gammo College da ire-irensu. Sannan na koyar kuma a CAS. Da ƙarshe na ƙare a 1983, na fara koyarwa a Bayero University Kano.
Kuma kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, kuma ɗan majalisar mu na tarayya, insha Allahu Rabbi, wanda zai wakilci ƙananan hukumomin Rano da Bunkure da Kibiya. Masu girma 'yan majalisar dokoki na wannan jiha ta mai tarin albarka, sauran shugabanni na, 'yan uwana 'yan jarida da dukkan shauran jami'an tsaro da 'yan jam'iyya wanda suke wannan waje, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa, na faɗi tarihin haihuwata. An haife ni a unguwar Yakasai a gida mai lamba 884, wannan a shekarar 1960, kuma na fara ilimina na Alƙur'ani a gaban mahaifina Malam Ishaq Yakasai a gidan makaranta, inda na fara karatu na Alƙur'ani a 1964. Daga baya aka sani a firamare, ko shekara ɗaya ban yi ba na daina zuwa makaranta. Kuma daga baya Allah ya nufa na sake komawa a 1973, wannan na gama firamare a 1979. Daga nan na tafi zuwa makarantar koyon ilimin sana'a wacce ake cewa Technical and Vocational Training Center, wanda na sami certificate na ƙaramar sakandare ta koyon sana'a. Kuma daga nan na tafi zuwa babban makaranta ta sakandare a Ƙofar Nasarawa ta koyon ilimin sana'a, wanda na karanta abin da ake yadda ake sarrafa ƙarafa. Kuma daga nan na matsa zuwa babbar makaranta ta jihar Kano wacce ake kira Kano State Polytechnic a School of Technology, inda na je na sake zurfafa ilimina akan yadda ake sarrafa ƙarafa, na sami wato takardar shaidar ƙaramar ko kuma babbar diploma a wannan makaranta. Bayan nan na shiga harkokin rayuwa, wanda saboda gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa na sami digirin girmamawa daga wata university da ake cewa European American University a ƙasar Togo, wannan aka bani wannan digiri na girmamawa. Bayan nan Ni ban yi aikin gwamnati a matsayin ma'aikaci ba, amma na sami horo ko gogewa daga irin tunda a matsayin wanda ya karanta ilimin sana'a ana tura mu mu je mu yi wato kamar abin da ake cewa training, industrial training fund, industrial training. Mun je ITF a wurare daban-daban. Na yi a Government Technical College, na yi a Arewa Butlers, sannan daga baya lokacin da na je tertiary institutions na je a Nigerian Defense Industrial Corporation, ina ne aiki na wata 3 a inda ake kera makamai, musamman inda ake yin bullet. A wannan waje na yi aiki na wata 3 har sai da na riƙe shugaban wannan sashi, duk da na je da ɗan ƙaramin ilimi na, amma saboda wato ƙoƙari da ƙwazo da muka yi a wajen wannan aiki har sai da aka bani riƙon wannan shugabanci na wannan ɓangare. To daga nan na dawo na zo na fara mu'amala da ƙungiyar, wato na zo na zaune zaman kaina, ina da wuri da muke yin sana'a a Katsina Road na ƙera tagogi da sauran abin da ya shafi sarrafa ƙarafa, kuma na zama wato darakta mai koyar da sana'a a ƙungiyar masu ƙananan masana'antu na jihar Kano. Daga nan na fara siyasa a 1979 a siyasar PRP, kuma na zama agent na zaɓuɓɓuka da aka yi a 1979 a makarantar primary school ta Rimo City. Kuma a wannan lokaci ina agent na PRP, kuma ina presiding officer a 'Yan Awaki Primary School, wanda yake aiki biyu nake, na yi malamin zaɓe kuma ina riƙe wa PRP wato ƙuri'a akwati. Idan aka gama, na gama aiki na a can garjo ko makarantar primary, in zo daga nan mu haɗa sakamako mu je library. Haka muka yi aka zaɓuɓɓukan nan gaba ɗaya a ƙarƙashin kulawanmu, kuma Allah ya ba jam'iyyar mu nasara a wannan lokaci.
Tudun Wada, hijira ta 1980 zuwa hijira ta 1985. Na yi makarantar management a nan Kano, da na samu horarwa na certificate akan harkar akawu da bincike na kuɗi. Haka kuma na sake karatu a makarantar management ta Kano, da na yi karatu babbar diploma akan harkar banki da hada-hadar kuɗi a 2003 zuwa 2005. Na sake yin karatu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano don ƙara samun wata babbar diploma, ita ma dai akan harkar banki da hada-hada kuɗi. A baya na taɓa yin aikin gwamnati a hijira ta 1986 zuwa hijira ta 1991, ni malamin makaranta ne na firamare. Daga nan na canza ma'aikata da hukumar firamare ta jihar Kano zuwa hukumar kula da ƙananan hukumomi.
Na dawo Kano, na yi quantity surveying and School of Technology, both OND da HND. Sannan na tafi BUK, na yi diploma na gaba da digiri. Daga nan na zo na yi diploma na a HIT na engineering na computer. Daga nan kuma na fara aiki a Ministry of Works a ɓangaren gine-gine. Daga nan aka yi talla na ɗaukar ma'aikata a ma'aikatar tsara birane, Urban Development Board a lokacin. Na je ne jarabawa na ci, na koma aiki a nan a 1985. Kuma ina aiki a nan ta zama KASEPA, wanda an fi kira na ma kuma a ƙara yanka faɗi suna na baka ce KASEPA ba, wataƙila wani ba zai gane ba. Kusan sunana kenan ma. Daga nan a lokacin shugaban ƙasa Sani Abacha, wanda ya ce duk wanda zai zama ya shiga zaɓe dole ya bar matsayinsa na aiki in yana aiki. Wannan ya sa 1996 a Disamba na bar aiki domin na shiga zaɓe. Kuma bayan na bar aiki na shiga zaɓe kuma.